Shi'a ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi waɗanda su ne ƙungiyoyi na farko a musulunci. Abin da ake nufi da Shi'a a asali, magoya bayan Sayyidina Ali a faɗace-faɗacen da ya auku tsakanin Sayyidina Ali ɗin da wasu daga cikin sahabbai. Domin sahabbai bisa ga aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba ma'asumai ba ne, suna iya yin saɓani i junansu, suna iya yin faɗa tsakaninsu da ‘yan uwansu. Kamar yadda muna da hadisai masu yawa na tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar an samu saɓani, har ma Ƙur'ani ya yi ishara zuwa ga haka. Domin faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Hujurat, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku ɗaga muryar ku sama da ta annabi. Wannan ayar Abdullahi ɗan Abbas zai ce ta sauka ne sanadiyar faɗan Umar da Abubakar. Wata rana Umar da Abubakar suka kaure da faɗa a gaban annabi, suna ta cacan baki har suka ɗaga murya sama da ta annabi. To shine daga nan Allah ya ja kunnen su, daga yau la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku sake ɗaga muryar ku a gaban annabi sama da tasa. Wala tajharu lahu bil qawl, kuma kada ku yi masa fito na fito da zance, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke wa junanku, an tahbata a'malukum wa antum la tashurun, da haka ayyukanku sai su lalace ba ku sani ba. Da haka Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa waɗansu fiyayyin al'umma ne guda biyu suka yi kuskure, Allah yake ladabtar da su. Abinda zai nuna maka cewa suna da kima da daraja da mutunci a wajen Allah, da zai kira su sai da ya kira su da masu imani, dan kada wani ya fake da aya ce a ashe ma kaza kaza kaza. To Allah da kansa sai da ya ce musu ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Da haka duk da sun yi wannan laifin, hakan bai cire musu rigar imani ba. To haka Sayyidina Ali yayi faɗa da da yawa daga cikin sahabbai abokansa, wasu ma ƴan uwansa na jini, kamar Zubairu ɗan Awwam. Zubairu ibn al-Awwam yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna, goman da aka yi musu albishir ƴan aljanna ne. Kuma Zubairu mahaifiyarsa na Safiya bintu Abdul Muttalibi, ‘yar uwar Abu Ɗalib ce, mahaifin Sayyidina Ali, uwa ɗaya uba ɗaya. Daka da Aliyu da Zubairu ɗan namiji da ɗan mace ne. To amma sun yi faɗa, faɗan da har ya kai sun yi yaƙi, an ɗau makami an yi faɗa. Balma a wannan yaƙin ne sojojin Sayyidina Ali suka kashe Zubairu. Ga Dalhatu ibn Ubaidillahi. Dalhatu ibn Ubaidillahi yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna, wanda manzo Allah yake masa kirari da Dalhatul khairi, Dalhan alheri. To shi ma sun yi faɗa da Sayyidina Ali, faɗa na yaƙi da makami, har sojojin Sayyidina Ali ne suka kashe Dalhatu. To haka nan an samu faɗa tsakanin Sayyidina Ali da Nana Aisha, shi ma har sai da aka yi yaƙi, yaƙin da ake kira da Mawqi'atul Jamal, yaƙin raƙumi, saboda Nana Aisha da za ta zo filin yaƙin akan raƙumi ta zo, kuma sojojin Sayyidina Ali suka fuskance ta, ita ma ta taho da sojojinta, aka gwabza yaƙi har sai da sojojin Sayyidina Ali suka kai inda Nana Aisha take tsaye akan raƙumi, suka sassare wa raƙumin kafa, raƙumin zai faɗi, aka yi sauri aka tari rumfar da Nana Aisha take kai, irin wannan rumfar da ake ɗorawa akan doki ko keken doki, wacce ake kira da darbuka, a Larabci a ce da ita haudaj, a Hausa a ce da ita darbuka. To Nana Aisha ta zo akan wannan, aka tare ba a bari ta faɗi ba. Sayyidina Ali ya zo ya sauka daga kan dokinsa ya bayar, ya ce a ɗora ta a kai ta gida, matar annabi ce. Amma hakan bai hana fa kuma an yi yaƙi ba. To irin waɗannan yaƙoƙin a ƙa'idar Ahlus Sunna wal Jama'a, yadda Ƙur'ani ya koyar da mu, kar mu ce komai a kai. Da mun zo da wanda aka kashe da wanda ya kisa, mu ce duk Allah ya ji kansu, duk Allah ya yarda da su, domin sun sha gabanmu. Shine Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Domin akwai faɗan da yafi ƙarfin yaro shiga. Kullum ina ba da misali in muka zo irin wannan gabar, ba ɗan da ya tashi a gidansu bai ga babansa da babarsa sun yi faɗa ba, babu shi, kowaye shi. Bahaushe har yana da karin magana ya ce duk wanda ya ce uwarsa mutuniyar kirki ce bai yi hira da ubansa ba. Domin in dai kai hira da babanka wata ran sai ya ce ta yi masa kaza, ta yi masa kaza. To amma ɗan albarka ya taɓa fitowa titi yana cewa ga abin da baba yi wa baba, ga abin da baba ta yi wa baba? Ai wannan faɗin ya fi ƙarfinka, faɗan manya ne, ba a shiga. Yanzu da wani zai ji faɗan ya zo ya ce kaiwa ne, amma gaskiya abin da babanka yi wa babanka bai kyauta ba, ya za ka ji? Duka za ka kai marma, ina ruwansa? To.
To darajar sahabbai da martabar su ta fi ƙarfin haka a wajen duk mai imani. To Shi'a a nan suka samu matsala, su sai suka yi taking side, suka ce su suna goyon bayan Sayyidina Ali. To su ma kansu hawa hawa ne, akwai wanda suka yadda za su goyi bayan Sayyidina Ali amma ba za su zagi sauran ba, amma dai su a wajen su Ali shi yafi kowa gaskiya, amma ba sa zagin sauran. To irin waɗannan Shi'ar ana iya bin su sallah, dan bambancin su da Ahlus Sunna kadai shine su sun yi taking side a faɗan sahabbai, amma ba su zagi kowa ba. Kuma tabbas akwai su a cikin 'yan Shi'a, amma akwai waɗanda suka yi taking side ɗin, to amma su kuma mutum ɗaya suke zagi a sahabbai, shine Sayyidina Uthman. Saboda ai Ali bai yi takara da Abubakar ba, lokacin da za a naɗa Abubakar halifa Ali baya ma wajen. Ali bai ja da Umar ba, lokacin da aka yi wa Umar halifa Ali bai ja ba. Amma Uthmanu ne da za a yi wa Ali da Uthmanu sai da aka sa su a faifai aka yi ƙuri'a, Uthmanu ya fi cin mutane, domin sauran mutum shida na asharatul mubasharuna bil janna, domin daman su guda 10 ne, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali. To Abubakar da Umar sun rasu, kaga yanzu saura takwas. Uthman da Ali kuma akan su ake takarar. To sai aka ce sauran nawa kenan? Shida. Su su je su yi ƙuri'a su fitar da shugaba tsakanin Uthmanu da Ali. To dukan su wannan guda hudun sai suka ce Uthmanu ya fi Ali cancanta. Su kuma ba su ɗauki ra'ayinsu kaɗai ba, sai da suka bayan su ijunansu kowa ya faɗo. Daman falala kowa ake faɗa. Uthmanu fa shi annabi ya ce kaza a kansa, ya ce kaza a kansa, ya ce kaza a kansa. Ali ma annabi ya ce kaza a kansa, ya ce kaza a kansa, ya ce kaza a kansa. Sai a tara. Ali ya auri yar annabi ɗaya, Uthmanu biyu ya aura, kaga biyu ta fi ɗaya. Ali ya yi kaza, Uthmanu ya yi kaza, da wannan suka tara. To bayan sun gama tantancewa a junan sai suka ce to kuma duk da haka mu bi mutane gida gida mu ji ta bakin su. Sai suka rinka bi gida gida a Madina, aka yi gida gida. Ashe kenan ina yan gida gida, daga nan aka samu gida gida, domin ƙuri'ar Sayyidina Ali da Uthman gida gida aka bi ta. Sai ya zama mafi yawan gidajen mutanen Madina sun fi yarda da shugabancin Sayyidina Uthman. To da nan ne Uthmanu ya rinjaye Ali. To su waɗanda suka yi taking side, wasunsu su ake kira da Shi'a Zaidiya, su Uthmanu ne kaɗai ya tsole musu ido, da haka su a cikin sahabbai Uthmanu kaɗai suke zagi. Akwai su da yawa a ƙasar Yaman, kuma malaman musulunci da yawa sun yi rubuce-rubuce a kansu. To amma akwai waɗanda su suke zagin Abubakar, su zagi Umar, su zagi Uthmanu, su zagi Aisha, su zagi Hafsa. To idan ka ɗauki 'yan Shi'a da hawa-hawansu da matakansu, za ka ga akwai waɗanda bai dace a bi su sallah ba, akwai kuma waɗanda in an bi su sallah ba laifi. Yanzu mutumin da kawai ya ce shi yana ganin Sayyidina Ali ya fi gaskiya a faɗan Ali da Mu'awiya, a faɗan Ali da Aisha, a faɗan Ali da Dalhatu da Zubairu, ba fa wai magana cewa Ali ya fi su ba, a'a, ba za a taɓa haɗa Ali da Aisha ba, ba ajinsu ɗaya ba, saboda channel ɗin da Aisha ta biyo daban da channel ɗin da Ali ya biyo. Kamar kai ne yanzu a ce da matarka da ɗanka wa ka fi so, sai ka ce kun raba min hankali, an ce da rago shafura a tafi gona. Ai mata daban, ɗa daban, hanyar su ma ba ɗaya ba ne, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Da haka duk wanda zai ce maka ma wai Aisha da Ali a gwada, wawa ne, bai ma san lissafin ba. Aisha mata annabi ce, Ali kuma sirikinsa ne, ɗan ɗan uwansa ne, ƙani yake a wajensa, haka wannan daban. To amma maganar Ali da Zubairu, Ali ya fi Zubairu, duk ahli sunna sun yarda da wannan. Ali da Muawiya, Ali ya fi Muawiya, duk ahli sunna sun yarda da wannan. Amma ba inda aka ce dan Ali ya fi Muawiya kuma ka zagi Muawiya dan ka faranta wa Ali rai. Kamar yadda ba a ce ba ka zagi Ali dan ka faranta wa Muawiya. Zagin duk ɗaya daga cikin sahabban Annabi fasikanci ne, kai ba sahabi ba, kwaman musulmi ma ka zage shi fasikanci ne. Haka manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuq. Zagin musulmi fasikanci ne. To inda kafar 'yan Shi'a ta zame kenan. To abin da malamai suke cewa, ɗan Shi'an da baya zagin kowanne daga cikin sahabbai, kawai dai yana ganin fifikon Ali akan sauran sahabbai, wannan musulmi ne. Matukar ya yadda da Allah, ya yadda da manzo Allah, ya yadda da lahira, ya yadda da dukkan sharuɗan da musulunci ya gindaya, musulmi ne. In yana sallah zaka bi shi, sharaɗin ya zama ya iya sallah. Domin ba ɗan Shi'a ba, ko ma waye in bai iya sallah ba kakka bi shi. Ko waye ko in dai musulmi ne, in ya iya sallah ka bi shi, ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba. A ka'idar musulunci ɗan Izala zai bi ɗan Ƙadiriya sallah, ɗan Ƙadiriya zai bi ɗan Tijaniya sallah, ɗan Izala zai bi ɗan Ƙadiriya, zai bi kowa, amma sharaɗin shine me? Ya iya sallar.
Ya iya Fatiha, yana cika ruku'u, yana cika sujada. Amma ba dan izala ba, ko uban izalan ne, in bai iya Fatiha ba kakka bi shi sallah. Saboda ba izala ake bi sallah ba, wa ake bi sallah? Wanda ya iya sallah. Manzo Allah ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda ya iya karatu shi zai limanci. Kowace ƙungiya ka fito baka iya karatun Fatiha ba, kana rafka rafka, kana shiririta, kuma a zo a bi ka sallah, wannan sakarci ne, rashin hankali ne. To amma dan shi'an da yake zagin Sayyidina Abubakar, malamai suka ce zagin Abubakar daban yake da zagin kowa. Saboda me? Saboda Abubakar yana da darajar da ta fita kowa. Dan duk Qur'ani, duk wani sahabi da ka sani, ba wanda sahabbantakarsa ta tabbata da nassin Qur'ani sai Abubakar. Da aka taba Abubakar jaddanja ce, domin shine wanda Allah ya ce idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Sahibihi ɗin nan har a wajen yan Shi'a sun ce Abubakar ne. To kuma Allah ya ce da annabi da shi sahabin annabi kuma ka zage shi, ma'ana kamar kana kushe ga Qur'ani kenan. To haka duk ɗan shi'an da yake zagin Nana Aisha, musamman yake cewa ta yi zina, to wannan arne ne. Saboda me? Saboda ƙaryata Qur'ani yake. Qur'ani ya ce bata yi ba, kai kuma kana cewa ta yi. Yanzu ba da ita kake faɗa ba, da wa kake faɗa? Da Allah da Qur'ani. To kaga duk wanda yake faɗa da Allah da Qur'ani ko arne ne, da ya zaka bi shi sallah? In zaka bi shi sallah, zaka bi Fafaroma ma san makal ne, duk abin ɗaya ne. To haka nan ɗan shi'an da ya ce Ƙur'ani bai cika ba, wannan arni ne, domin yana ƙaryata Allah. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah yana cewa innal ladhina ja'u bizikri, innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kai kuma kana cewa a'a. To kaga shi'an mataki mataki ce, hawa hawa ce. Da aka karkai wa ɗan shi'a kuɗin goro. Duk ɗan shi'an da ka gamu da shi, kan kai masa hukunci, tattauna da shi. Kai a shi'ar wacce kake yi? Me baka yadda da shi ba na musulunci? Me ka yadda da shi? Me kake da ja? Me baka da ja? To wannan shi zai tabbatar maka da irin shi'arsa. Akan wannan kuma zaka gina hukuncin ya halatta a bi shi sallah ko bai halatta ba. To kuma koda yana cikin yan shi'an da ya halatta a bi su sallah din, wanda shi'ar su bata kai matsayin kafirci ba, to kaga shi kuma kana buƙatar ka tabbatar da ya iya sallar. Idan sallah ce wacce ake bayyana karatu, ka ji fatiyarsa tsam. Idan ka ji fatiyarsa tana fita rangada ɗau, to masha Allahu tabarakallahu, ba matsala, mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Amma matuƙar fatiyarsa ba ta fita, to sai ka ko kai masa nasiha ya gyara, ko kuma ya ba wa wanda ya fi shi iyawa ya yi duk yadda yake son kauɗin limancin, ko kuma ka canja masallaci in ba za a biyun farkon ba. Ina fata an gane. Kamar yan Tijjaniya ne da nace za a bi su sallah, su ma ai hawa hawa ne. Yanzu mutumin da yake azkaru, yake faira, yake cewa kowa Allah ne, a cikin yan fairan ma, tunda ba duka ba ne, amma wanda yake cewa kowa Allah ne, wannan musulmi ne? Arne ne. Ko yayi masallaci ya kira shi da suna zawiya, da shi da ɗakin barbushe a kan dala duk ɗaya ne, da ɗakin tsumburbura a kan dala da wannan masallacin duk ɗaya ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Amma bayan haka, a aƙidar musulunci duk musulmi ya halatta a bi shi sallah, amma sharaɗin ya zama mai musulmin kuma ya iya sallah. Da haka mutumin da yake bai warware wani abu na musulunci ba, ko kun saba ƙungiya da shi, ka bi shi sallah in dai ya iya sallah, in dai sabanin naku bai kai ya fita daga musulunci ba. Domin wanda ya fita daga musulunci, to sallarsa ba a karɓa har sai ya dawo musulunci. To kaga ko in ka bi shi sallah alhalin shi ba musulmi ba ne, kaga sallar ba ta yi ba. To da wannan za ku gane bokaye da ake naɗa su limamai arna ne, kura ce da fatar akuya, bai kamata a yi sallah a masallatansu ba. Yana daga cikin hasara da taɓewa da muka samu kanmu a ƙasar Hausa, sai ka ga masallaci sai a sa boka liman, saboda boka baya zuwa ko ina, su kuma mutane sun fi son wanda baya zuwa ko ina. Ja muka kai mu ko da rarrafe ma dawo, kawai sai a rabka shi ya zama liman, ya ta kifar da mutane, alhalin arni ne, sallarsa ba ta karɓuwa. Duk wanda yake duba, yake tsafi, yake tsubbu, ba musulmi ba ne, arni ne, ko ya ce la ilaha illallah, in dai bai daina tsubbin ba, in dai bai daina tsafin ba. Ina fatan kun gane wannan. To wannan shine, Allah ya samu dace. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya kara malam lafiya, amin. Yace malam, menene ingancin motsa dan yatsa a lokacin zaman tahiya? Domin sau da dama sai in ga wasu ba sa yi. Sunna ce mai ƙarfi, in ba a yi ba ba laifi, amma manzo Allah yana yi, ya tabbata a cikin hadisai. Kuma hikimar yin yana sa hankalinka ya taru ne a sallah.
Domin shi wannan ɗan yatsan da kuke gani, jijiyarsa direct take zuwa ga zuciya. Da haka in dai yana motsawa, to zuciya tana attention zuwa gare shi. Shi yasa masu auren zobe za ku ga suke sa masa mai zobe in an zo aure, wai saboda alkawari ne, shi directly yana da connection da zuciya. To wannan hikima ta farko kenan ta abin da ya shafi jikin ɗan adam. Hikima ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan motsa ɗan yatsan da kuke ji, zafin da shedan yake ji yafi a ɗauke guduma ta bakin ƙarfi a dake shi da ita. Huwa ashaddu ala shaytani min hadid. Ya fi wa shaidan zafi da ciwo sama da ka dake shi da gudumar bakin ƙarfe. To da haka wannan shine dalilin da yasa ake motsa hannu a yayin tahiya. Sannan kuma ko da ka gama tahiyar ka, liman bai idar da bai yi assalamu alaikum ba, ba za ka daina motsawa ba. Wani za ka ga wai in ya gama tahiyar sai ka ga wani far da hannu, wai alamar shi ya gama tahiya kenan. Kowa ya sa ka oho, ci gaba za ka yi da motsa ɗan yatsan har sai an ce assalamu alaikum an sallame ka daga sallah. To sannan kuma motsawar ba wai wajibi bace ba, idan wani bai motsa ba ba laifi ba ne. Kamar kabalu ne, ɗora hannu akan ƙirji a sallah ai ba wajibi ba ne, amma in kai ka fi natsuwa a sallah, dan da tsayuwar wanda ya zo ya baje hannu haka kamar zai kama agwagwa da wanda ya haka, za ku ga ya fi natsuwar tafi. Domin su 'yan hannuwa in dai suna motsawa to zuciya ma motsawa take, saboda tana da connection da su. Kuma ya fi ladabi a gaban Allah ka haɗa kanka da hannuwanka ka tara zuciyarka. To amma baka cewa dan mutum baya kabali ba za ka bi shi sallah ba, a'a, ka ɗauka cewa kabalin wajibi ce, ba wajibi ba ce. Kamar jalsatul istiraha ne, in mutum ya taso daga zarka a ɗaya kan ya miƙe sai ya zauna. In limamin ka baya wannan, ba za ka ce ba za ka bi shi sallah dan wannan ba. Wannan ba bai kai ya zama a raba masallaci dan shi ba. Ina fata an fahimci wannan. Kamar maganar sallama biyu ne da sallama ɗaya, bai kai akan sallama biyu da sallama ɗaya musulmi su faɗa ba. Liman in yana sallama biyu ka bi shi, in ɗaya yake yi ba ka bi shi. In ka ga dama kai dole sai ka yi biyun, kamar shan panadol, in ya ɗaya cika ɗayar, ba shi kenan ba a zauna lafiya. Amma abin da zai fi maka, in limamin ka baya waɗannan abubuwan da muka lissafa, kai ma kar ka yi su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da za ka bi limamin da baya qabalu sadalu yake, kai ma saki hannun. Da za ka bi limamin da baya jalsatul istira, kai ma kar ka yi, sulu, miƙe kamar yadda yake miƙewa. Yace domin annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala taktalifu alaihi. An sa liman ne dan ku koyi da shi, kar ku saba mai. To waɗannan abubuwan ba dole ba ne, in liman ya ce ba zai yi su ba, kai ma ka bar su. Amma inda a ce akwai wani abu ne na dole limamin ka baya yi, to kai dole sai ka yi. Amma wannan dai ba dole ba ne. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.